Wasu missiles guda harin da suka kai jiya yamanai mutanen Allah. Jama'a, harin da suka kai jiya yamanai mutanen Allah, sun harba wasu missiles guda uku inda suka sauka a port ɗin Eilat, port ta biyu mafi girma a cikin wato Isra'ila. Halin da ake ciki yanzu, kamar yadda masana suke bayar da rahotanni a kai, kamar sun yi paralyzing ɗinta, ta samu shanyewar ɓarin jiki ta yadda ba za ta iya tafiya ba. Da kansu a hukumance sun ƙaddara ko sun ayyana ta a matsayin wacce ba za ta iya aiki ba saboda irin mummunar ɓarnar da aka yi mata. A terminals ɗin gaba ɗaya da jirage suke sauka duka ko suke ake parking ɗinsu a kwashe wajen ɗiba kaya da sauransu, da wuraren da jiragen kan kara su yi parking da sauransu, duk waɗannan gurare an ƙone su. Wuraren da yake kamar depot depot ne na ajiyar mai da wasu al'amura kamar yadda muke hangowa yanzu, su ma waɗannan guri sun sha wuta. Dukkansu tanade-tanade da aka yi da kuma control centers da suke cikin terminals ɗin da kuma port ɗin, su ma babu su, ba za su iya aiki ba. Saboda haka za ta ɗauki lokaci gaskiya kafin a kai ga wato reinstalling ɗinta ta dawo ta yi aiki irin yadda ta saba. Magana ta gaskiya, kamar yadda suka faɗa cewa an yi paralyzing ɗinta, ta kasance ba za ta iya aiki ba, kamar mutum ne ka ce ya samu ciwon paralyze a hannunsa da ƙafarsa da ɓangare guda baya iya aiki. In ka ce ya tafiya a wannan yanayin, da wahala ya iya gaskiya. Kuma har zai tafiya, to tafiya ce wacce take ba za ta iya, la yusminu wa la yughni min ju'in. Allah ka ba wannan mummunar ɓarnar. Dalilin da yasa kuka ji Isra'ila ma ta wallafa cewa zuwa ranar Lahadi sun duba sun ga ɓarnar ba ɓarnar da za ta iya miƙewa ba ce. Saboda haka za ma su kulle ta gaba ɗaya, ya zama jirage sun daina sauka a kanta gaba ɗaya saboda mummunan ɓarnar da waɗannan makamai suka yi mata. ‘Yan uwa, makaman da suka yi wannan aiki ne wa'yanda masana suke tunanin cewa Iran ce ta bayar da waɗannan makamai domin ta yi gwaji. ‘Yan uwa, makamin da zai zo gaba ɗaya ƙwaya uku ya sauka ya tashi gaba ɗaya wato port mai girma irin ta Eilat. Ai ko wannan illar makamin ya kamata a auna shi a ga wani irin makami ne. Awo ne gaskiya ta yi, kamar yadda kwanaki ta yi wani awo, to yanzu ma gashi ta yi gwaji na wani makami. Waɗannan makaman ta gwada su ƙwaya uku kaɗai sun kusan tashin gaba ɗaya wato port ɗin gaba ɗayanta. Wani gwaji ne take in yaƙin ya taso ta san ga irin makaman da za ta yi amfani da.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani labari ne ya zo daidai da tambayoyin da mutane sukan yi min akan cewa ina yawan yin magana akan abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya, abin da ya shafi Asia, Europe da kuma yankin Latin Amurka da mafi yawan sassana na duniya. Ina yawan magana a kansu, amma sai a ji ban yi magana kan Afirka ba, musamman in na zo magana kan yaƙin duniya da kuma shirye-shirye da ake ta yi kowane yanki, kowane ɓangare da ya shafi sha'anin kaurewar wannan yaƙi na duniya da kuma halin da manyan ƙasashe suke ciki. To wannan labarin ya zo, Bahaushe ya ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Ga wani labari nan jaridar France International ta wallafa, inda take cewa ECOWAS na dab da ƙaddamar da dakaru 5,000 da za su zama cikin shirin ko ta kwana. To bari in tsaya a nan. Tabbas yaƙin duniya na ɗaya bai taɓa Afirka ba kai tsaye, domin a lokacin muna ƙarƙashin mulkin mallakar Ingila. An dai karɓi kayayyaki kuma an kwashi mutanenmu a matsayin sojoji, amma ba da sunan Najeriya kai tsaye ba, ko in ce ba da sunan Afirka ba, ba da sunan wata ƙasa ba. Sun tafi ne sun yi training, sun tafi da sunan Ingila, da nan suka shiga suka yi. Waɗanda suka fita da sunan Faransa da waɗanda suka fita da sunan ragowar ƙasashe irin su Italiya da sauransu. Amma har ma waɗanda suka fita da sauran ƙasashe duka dai sun taimaki yaƙin duniya na ɗaya, amma ba da sunan Afirka ba, domin babu wani abu da ya taɓa Afirka ta fuskar zamantakewa da rayuwa, sai dai an kwashi mutanenta, an kuma kwashi Kayayyakin wato masarufi na rayuwa kamar kayayyakin auduga, sauran kayayyaki da ake dama kwasa ko ake sata daga Afirka. Yaƙin duniya na biyu shi ma bai taɓa Afirka irin yadda ya taɓa ragowar ƙasashe ba kai tsaye, saboda ita ma duk da haka a lokacin ba wata ƙasa a Afirka da ta sami ‘yanci. A lokacin duk ƙasashen suna ƙarƙashin mulkin mallakar waɗannan miyagun Turawa. Saboda haka an yi yaƙin duniya na biyu bai taɓa Afirka irin yadda ake tunani ba, hasali ma sai dai kawai an kwashi mutane kamar yadda aka kwasa a na ɗaya, an kwashe su daga Afirka. A lokacin ma aka ɗiba fiye da yadda aka ɗiba a na biyu, saboda a na ɗaya, saboda yanzu an samu cikakkiyar fahimta da kuma samun ƙarfi a mulkin mallakar da aka yi musu. Sun kwashi matasa, sun kwashi wato mutane da yawa, sun shigar da su cikin wannan yaƙi. To amma yaƙin duniya na uku da zai zo, yaƙi ne da yake bayan ƙasashen Afirka sun sami ‘yanci, duk da ƙasashen suna da iƙirarin ‘yanci ne na baki, domin suna kan tsarin imperialism, shine tsarin gudanar da an baka ‘yanci amma baka da ‘yancin gudanar da tattalin arzikinka, baka da ‘yancin gudanar da tsaro da sauran al'amura, sai in suna baka shawarwari. Kusan duk ƙarshen shekara bankin bayar da lamuni na duniya yana bayar da ƙa'idoji da dokoki da kuma wato umarce-umarce ta yadda kowace ƙasa ta Afirka za ta mayar da hankalinta, da kuma wannan ƙa'idoji ake gina kasafin kowace ƙasa. Shi yasa tattalin arzikin ƙasa yake lalacewa, komai yake ragargajewa, abubuwan da suke buƙata ya faru kawai shi yake faruwa, saboda tattalin arzikin mu yana hannunsu. Idan mun ce ba mu yarda ba, za kuma su sanya mana takunkumi, kamar irin halin da Zimbabwe ta samu kanta. Kuna kallo kuɗinta sai da ya zama har ana buga wato dala tiriliyan 1, tiriliyan 2, tiriliyan kaza a cikin wato takarda guda ɗaya. Saboda an naushi tattalin arzikin, an lalata shi, ga halin da ya samu kansa har zuwa lokacin da Allah ya ba su dama yanzu suka fara murmurewa, suka yi ‘yanci irin wanda ya kamata su yi. To abin da nake so in faɗa a nan shine ƙasashenmu suna da ‘yanci irin wanda ake kallon suna da shi a yanzu, kuma a shirye-shirye ya yi nisa na ƙoƙarin a saka Afirka a cikin wannan faɗan. Dan ba ku manta ba, rikicin Najeriya da Nijar an yi ne domin a dawo da wannan yaƙin cikin Afirka, ya zama Najeriya da Nijar su zama proxy, kamar yadda ake yaƙi tsakanin NATO da Rasha a cikin Ukraine, kamar yadda ake ta faɗace-faɗace. To amma aka so a mayar da Najeriya da Nijar ya zama filin yaƙi inda za a fara gabzawa tsakanin wato mutanen Amurka da kuma mutanen Rasha da China gaba ɗaya. To Allah cikin ikonsa, da yardar Allah da kuma addu'o'i da jajircewa ta mutane da wayarwa da suka samu, sai ya zama Allah ya ɗauke wannan fitina da samu nasara ba. An yi ƙoƙarin a dawo da wayannan tuntunu kowane ɓangare da ya shafi tsakanin fitintunu da ya shafi ƙasashe daban-daban, ana ta ƙoƙarin a ɗaga su saboda su zama dalili na samar da wannan al'amari, shi ma dai Allah bai amince ya yarda ba. Sun so su yi amfani da Nijar da kuma ƙasar Benin, ita ma Allah bai yarda ba. Sun so su yi amfani da Nijar da kuma ƙasar Togo, shi ma Allah bai yarda ba. Sun so su yi amfani da ƙasar Cote d'Ivoire, ita ma Allah bai yarda ba. Sun so su yi amfani da Senegal, ita ma nan ma Allah bai yarda ba. To ƙasashe da yawa sun zo su yi amfani da su, sun zo su yi amfani da Chadi da Sudan, ya zama nan ma sun kawo yaƙi nan gurin, to shi ma nan duka Allah bai yarda ba. Sun yi ƙoƙarin duk yadda za su yi su kai yaƙe-yaƙe ƙasashen nan, ba wani ƙoƙari ne na shugabannin ba, Allah ne kawai yake kallon zukata, yake kallon rayuka, yake kallon yadda mutanenmu suke cikin yanayi na ƙunci, yake kawar da al'amarin. To amma dai sun kawo hanyoyi da yawa na ƙoƙarin a engaging ɗin Afirka a cikin wannan yaƙin. Kuma ba wata ƙasa, ba wani yanki na duniya da in yaƙin nan ya ɓalle da ba zai taɓa shi ba. Kowane yanki, kowane lungu da saƙo sai wannan yaƙin ya taɓa na duniya. Sai dai wani gurin Zai fi wani gurin samun wato sauƙin al'amura. Illa iyaka sun tabbatar da cewa wannan yaƙi zai shiga ko'ina, shi yasa akwai guraren da ba su da dalilin tura musu yaƙi, kamar yadda suke ta ƙoƙarin turo shi Afirka, Allah yana kaɗewa. To shi ne suke da tunanin cewa abin nan da Bahaushe ke cewa su taka bakin faranti, abin da ke cikin abincin kowanne ya ɓare. Suna nan suna ƙoƙarin tura fitintunu kala-kala, sai sun yamutsa duniyar baki ɗayanta. Ya kasance lokacin da za a kawar da su, to duka duniyar ma ta yamutse. Mutum ne ya tabbatar da zai mutu, to dole ya samu wasu mutane ya ja su tafi ramin gaba ɗaya. Wannan.
To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na Gaza suna nan suna taba ta kashi tsakaninsu da dakarun mamaya kenan. A inda yanzu abin ya wuce adadin misali ma, saboda yanzu kowane lungu da ko kuma kowane ɓangare dakarun mamaya suna ta ƙoƙarin kutsawa da adadi mai yawa da kuma adadin tankoki da kuma kayayyakin faɗa. A wannan lokacin kuma dakarunmu suke musu kwantan ɓauna, suke musu kisan da suka ga dama. Dan a yanzu abin ya wuce misali, dakarun mamaya su da kansu suke kashe kansu a lokacin da suka ga azaba ko kuma aka sa su tarkon da ba za su iya fidda kansu ba. Saboda a yanzu haka ƙasar mamaya ta daɗe bata ebi gawawwakin sojojinta barkatai kamar na 'yan wannan lokutan sati 2 zuwa yanzu ba, musamman 'yan kwanakin nan. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da dakarun mamaya suka fito da maganar sulhu, kuma suke ta ƙoƙarin a yi ta ta ƙare domin su mai da hankalinsu kan babbar giwa. Kun san dai me nake nufi. To a yanzu fa dakarun mamaya ana zubar da su ta kowane ɓangare, yankin Khan Yunus ne, Shuja'iyya ne da dai sauransu, kai har yankin West Bank dakarun musulunci ba su bar su ba. Kuma idan suka tashi fito musu, ba wai fitowa ne za su yi musu wai idan har suka haɗa ido da su sun tsira ba. In har ba dakaran mamaya ya haɗa ido da dakarunmu na musulunci, to fa ba maganarsa, sai riga sun tafi kenan. Kuma abin bai tsaya a anguwa ɗaya ba. A lokacin da dakarun mamaya suke buƙatar taimakon 'yan wasu anguwa, to lokacin da za su doka waya, to su ma 'yan wannan anguwan an riga an zagaye su ana musu mugun kisan gilla. A lokacin kuma da za su buga can gida waya a kawo musu taimako, babu kuma yanda za a kawo musu taimako, dole sai dai su fidda kansu. To idan runtsi yayi rintsi, wallahi kasa kansu suke yi, su da kansu suke kashe kansu, saboda sun tabbatar da babu mafita. Fito musu suke yi yanda kuka san aljanu, aljanu kashe suke yi yanda kuka san mi. Shi yasa za ku ga ƙasar mamaya ta matsa kai hare-hare a Gaza kan talakawanmu. Wallahi muna ganin tana kashe talakawa da yara ƙanana ne, amma wallahi da za ku duba irin barin sojojin da ake musu a 'yan kwanakin nan, wallahi sai kun haɗa ai kun ɗaga hannu kun gode wa Allah. A ci gaba da addu'a, wallahi muna nasara. Burin da suke yi da kuma matsawa da suke yi na su yi su gama domin su koma kan babbar giwa, to wallahi haka su ba za ta cimma ruwa ba. Asali sai takaici da kuka da bakin ciki da kuma ƙara shiri da kuma ƙara tura gawawwaki a ci gaba da kashe su. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta.
Wato gashi Buharin nan dai gashi wanda har ya gama mulki ba a samu asibitin da zai jinya ya mutu ba, to gashi ya mutu. A baka damar shekara 8 kana mulki a matsayinka na mai gaskiya, amma baka gyara asibitin da za a yi jinya ka ta mutuwa ba. Ya wannan mutumin in ayyukan da suka bi ko tambayar kabari ma za a yi, ya kai me za a tambaye? Me za ka za tambaye? Ai mai tambayar ma ba ta kan lokaci ne. Mulkin shekara 8 ina zagin wanda suka wuce in bayan ina cewa azzalumai ne, sai mai gaskiya, sai mai gaskiya, amma har na shekara 8 akan mulki babu asibitin da za a jinya ta, ni kaina in zan mutu na je London. To kuma balle asibitin da Abu Zama zai mutu. Shi fa wanda yi mulkin ba asibitin da zai jinya a Najeriya. To in Abu Zama zai mutu a ina zai jinya kenan? Ko ba ku gane ba, wannan zai nuna maka hatta asibitin mai tsada a Najeriya su sun san ragon asibiti ne, tunda ai ba kuɗi ne ba har ba da shi ba. Ko nawa yake buƙata a lafiya za a bai, amma ya san ko tiriliyan nawa za a kai, kawai ba asibitin ne a Najeriya, kuma shekara 8. Wannan shugabannin da ayyukan zai bi su lahira, ko tambayar kabari ba za a yi musu ba. Ya ba ta lokaci ne ma kada ka yi musu tambaya. Da me za a tambaye su? Man rabbuka ne, ko da ba sun manta da rabbuka din.
A daidai lokacin da sauran ƙasashe a nan yankin gabas ta tsakiya suke ta ƙoƙarin yunƙurin shirye-shiryen afka jamhuriyar musulunci ta Iran, a daidai wannan lokacin kuma aka tsinci jamhuriyar musulunci ta yi cinikin wasu hatsabiban jirage Muhimmai wanda ƙasar Pakistan ta yi amfani da su ƙwaya uku ta samu nasara a jamhuriyar a kan ƙasar India, wanda ƙasar Pakistan ta yi amfani da irin wa'annan jiragen ƙwaya uku kacal ta yi amfani da su a lokaci ɗaya, inda ƙasar Pakistan ta samu nasara a ƙasar India, wanda ta lalata mata manya-manyan jiragenta da manya-manyan airport ɗinta da kuma shiga cikin ƙasar ta yi shawagi, wanda sai da aka bi hanyar sulhu sannan aka dakatar da faɗan. Ba dan an ba hanyar sulhu ba, da yanzu ba za mu kira India da India ba, sai dai mu kira India da Pakistan. To a daidai wannan lokacin aka tsinci kuma jamhuriyar musulunci ta je ta siyo wannan jiragen har ƙwaya 40, har guda 40, wannan jiragen wanda mallakin ƙasar China ce, wanda China ita kaɗai take da irinsu, ita kaɗai kuma ta mallaki irinsu. Duk da jamhuriyar musulunci bata fito ta duk da a zatonmu muna tunanin cewa, a yaƙinin mu mun tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ta mallaki jiragen da suka fi irin wa'annan jiragen, amma bata fito da su ba ne sai lokacin da aka gwabza. To duk da haka dai jamhuriyar musulunci ta je ta karɓi wa'annan jiragen har guda 40, ta kawo cikin ƙasarta na shirye-shiryen shirin faɗan da zai faru, ko da a shirye-shiryen shirin kare kanta da kuma waɗanda za su tunkare ta, musamman yadda ta gano cewa a yanzu gabaki ɗaya yankin gabas tsakiya, sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya ba su da wani buri da wani shiri da wata ƙasa da za su tunkare ta domin su kai ta ƙasa irin jamhuriyar musulunci. Jamhuriyar musulunci bata tsaya a nan kaɗai ba, tana nan tana ta fito da iya kariya, iya kariya da iya defense, iya defense na sararin sama, na kare sararin samaniya, da kuma inganta bododinta da kuma fitar da sabbin makamai kala-kala wanda za ta kare kanta kuma ta kare ƙasarta. Duk da muna tunanin cewa daga lokacin da aka fara gwabza faɗan, ko kuma lokacin da wa'annan munafukan ƙasashen suka yi ƙoƙarin tsakalarta, ko kuma in ce kafiran ƙasasai, to daga wannan lokacin za mu fara gane cewa wace ce jamhuriyar musulunci, wani irin makami ta mallaka, me take da shi. Daga wannan lokacin za mu tabbatar da wace ce jamhuriyar musulunci. Amma dai a yanzu haka jamhuriyar musulunci tana bin su a daidai hankalinsu, a daidai tunaninsu, a daidai yanda suke, kafin kuma ta yi tsalle ta koma ta ɓatar musu da hankalinsu, ta fito musu da irin makaman da ba su taɓa tunani ba, kuma ba su taɓa tunanin cewa tana da irinsu ba. To saboda haka dai jamhuriyar musulunci, ku taya ta murna da siyan wannan hatsabiban jiragen har guda 40, wanda a misali in har ta ce za ta yi amfani da iya su kaɗai kaɗai, iya su kaɗai, wallahi ƙasar mamaya babu ita. Sauran ƙasashen musulman da suke mara wa ƙasar mamaya hannu, wanda aka zo aka tara musu makamai, aka tara musu sojoji, aka tara musu iya defense, iya defense, su ma ba maganar su. Iya da barir barir kuma, ko kuma in ce sansani sansanin sojoji wanda ƙasar America ta riga ta tara su a nan yankin gabas tsakiya, shi ma ba maganar su. Ƙwaya 40 ɗin nan kaɗai idan ta baja su, to za ta gama da su ga baki ɗaya. Barantana muna tunanin cewa akwai shirin da suka fi shirin wa'annan jiragen. Sai ku taya su da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a kan. Jama'a, idan ba ku manta ba, akwai wani lokaci da na taɓa kawo muku wani labarin wani bawan Allah da ya kira ni daga Libya, wanda na sanar muku, na ce muku zan kawo muku kashi na biyu, wanda ina ganin yanzu za a iya kaiwa irin wata 7 ɗin nan ko 8, wanda ban samu na yi kashi na biyun ba sai yanzu da dama ta zo zan sanar da dalilin yasa ban yi kashi na biyu a wannan lokacin ba, kuma dalilin da yasa yanzu na zo zan ƙarasa kashi na biyun. Wannan bawan Allah ya kira ni akan cewa sai da na saurare shi kaftin daga farko har ƙarshe, ya nuna min cewa dakarun Hamas ba dakaru ba ne, ba yaƙi suke wa addinin musulunci ba, haka na Lebanon, haka na Yemen, haka na Iran, wanda asali ma ya nuna min cewa ƙasar jamhuriyar musulunci ta Iran da ita da ƙasar Yahudu duk ɗaya ne. Bayan na gama bin sa kuma sannan ya zo min da bukatunsa, yake ce min masu yin jihadi na gaskiya, na doron gaskiya, wa'inda jihadi ne na Allah, su ne na Siriya. Bayan na gama saurara, duk da dai na riga na san inda ya dosa, amma na bi shi ne don in tike iya inda nake so ya tsaya. Bawan Allah nan na bi shi, na ce mai, bayan na bi shi na nuna mai ba matsala. Ya nuna min cewa wannan bidiyoyin nawa in je in sauke, na gaya muku a wancan bidiyon na da na yi. To bawan Allah nan bayan ya gaya min magana nan, sai ya nuna min cewa yana da buƙata kuma in musu wani aiki. Tunda ni magana ta tana tafiya, fuskata ta san ko ina, kuma an sani akan wani rikice-rikicen ne. Ya nuna min cewa in yi ƙoƙari in jawo masa matasa su yi ƙoƙari su zo Libya. Duk matasan da ya zo Libya, da wanda suke cikin Libya, da wanda suke Najeriya, da wanda suke Niger, da wanda suke Ghana, Cameroon da dai Sudan da sauran ƙasashe inda dai ake jin yaren Hausa. Idan na ja musu wannan matasan, duk inda matashi yake kuma yayi yunƙurin shiga wannan aikin na jihadi, ga irin kuɗin da za a bashi, ga kuma in ma bai da kuɗin mota ne, a duk ƙasar da yake za a tura mai kuɗin mota, su dai burinsu ya zo Libya. Idan ya zo Libya, za a ɗauke su a jirgi a shiga da su Syria. Abin da muka yi da su kenan.
Ya mun tayin kuɗi sama da naira miliyan 100, abin da ya ƙasa kenan. Kuma sannan duk mutum ɗaya idan na kawo, ya mun alƙawarin wasu kuɗaɗe masu yawa wanda sun kai matsayin miliyan 1 duk mutum ɗaya. Duk mutum ɗaya miliyan 1 zuwa miliyan 1.5. To yanzu kwatsam sai abin ya zo. Daman ya gaya min cewa za su gama shirye-shiryensu ne saboda suna so su tunkari Iraki, kuma su tunkari Lebanon, sannan kuma su tunkari Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Sannan kuma su zo su tunkari uwa uba ƙasar Yahudu su gama da ita. To yanzu dai jama'a, wannan abin da ban karɓa ba da kuma ban tallata musu ba, dan na so in tona asirin a wannan lokacin aka rufe min akawun ɗina. Kusan sau uku a ɗan wannan tsakanin ina buɗe akawun ana rufe min su a cikin 'yan kwanaki, sai na haƙura da hari na biyu. To yanzu dai wannan bayan Allah sun cika burinsu, sun ɗauki mutane waɗanda suke so su ɗauka, sun haɗa mutane na ƙasashe daban-daban, walau yankin Larabawa ne, walau yankin ƙasashe dai daban-daban na duniya, sun haɗa su a Siriya. A yanzu haka suna nan suna iba su suna kai su bakin bodan Siriya, bakin bodan Iraki da Siriya, kuma suna iban wasu suna kai su bakin bodan Lebanon da Siriya. Wawwa, wannan abin ya biyo baya ne a daidai lokacin da ake so a shirya babban ƙazamin faɗa a Gabas Tsakiya, saboda so ake dai ƙarfi da yaji a tunkari Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta ƙasa, saboda suna tunanin cewa ta sama ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai an kutsa da ƙarfin bala'i an shiga ta ƙasa. Idan an shiga ta ƙasa, to sannan ne za a samu nasarar shiga Jamhuriyar Musulunci ta sama. Duk da dai suna da jiragen da suke ganin cewa za su iya fasa musu ita ta sama. To amma ba shiga ta ƙasan ne yake da bala'i ba, ba su san shirin da Iraki take ciki ba, ba san irin da Lebanon, duk da dai Lebanon da ita da gwamnatinsu duk uwa ɗaya uba ɗaya ne, amma ba san shirin da dakarunmu na Lebanon suke ciki ba, kuma ba su san irin shirin da aka yi musu a Iraki ba, amma dai kuma ga ba su san kuma ita kanta Siriyan a yanzu haka tana fama da 'yan tawaye, ko kuma in ce masu ƙoƙarin su karɓi mulki a hannun 'yan tawaye wanda suka daidaita ƙasar. To a yanzu dai haka suna nan suna jibga makamai a bakin bodar Siriya, kuma suna nan suna jibga makamai a bakin bodar Lebanon, wanda majoritin su akwai baƙaƙen mu a ciki. Zan kawo muku bidiyo na gaba da sauran jama'a dai da suka haɗa, yawancin su za a iya cewa akwai 'yan Boko Haram a ciki, akwai 'yan Boko Haram wanda suke yaƙan Nijar a cikin su, akwai na Mali, akwai na Burkina, akwai Lakurawa a ciki, akwai dai al'umma da yawa wanda aka ruɗe su da kuɗi kuma aka ba su kuɗaɗe masu yawa wanda za su zo su yi wannan aikin. Wanda za su zo su yi wannan aikin. Amma kash, abin da zai hana su cin riba a wannan faɗan shine, da a ce abin da zai hana su cin riba a wannan faɗan shine da irin target ɗin da suka yi, da irin shirin da suka yi, da irin yunƙurin da suka yi, abin da zai hana su cin riba a wannan faɗan shine shigowar China. Shigowar China ita ce za ta dugulgula musu al'amarinsu gabaki ɗaya. Muddin in kuma China ba, in ko basu, wai idan China ta shigo, in har ba su yi yunƙuri sun biye wa China ba, in har suka biye wa China, to fa sun riga sun karye. In kuma suka yi yunƙuri suka saki China akan cewa ta je ta mamaye Taiwan, to a Taiwan ina ganin ko sati ba za ta yi ba, China za ta mamaye Taiwan, kuma sannan za ta juyo ta zo ta taimaka wa Iran, ta taimaka wa Iraki, kuma hallau ta zo ta taimaka wa Lebanon. Wannan a shirye yake. Asali dai yanzu dukkan shirin da suka kulla na tsawon shekara da shekaru, a 'yan lokaci kaɗan ake warware musu shirin. A 'yan lokaci kaɗan, tunda a wannan shigowar China ba a gayyace ta ba, ba a san za ta yi ba, sun gama tsara duk yanda za su yi daki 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 daki, su tsatsara yanda za su shiga Iran, su tsara yanda za su shiga Lebanon, su tsara yanda za su shiga Iraki, sun gama tsarawa. Kwatsam kuma sai ga China ta riga ta faɗo, wanda China su a tunaninsu China bata taɓa nuna cewa za ta yi yunƙurin karɓan Taiwan ba sai a ɗan lokacin nan. Sai a ɗan lokacin nan China ta yi yunƙurin karɓan Taiwan, da dai tana faɗa a baki a baki, amma a wannan karan ta fito da shi ne a aikace. Wanda ta je already yanzu ta jibga makamai, kuma ta jibga sojoji, kuma ta jibga komai, ta zagaye Taiwan gabaki ɗaya. Ana cikin wannan a daidai lokacin da suke mugun shiri na ƙoƙarin ya karɓan Gabas Tsakiya da kuma ƙoƙarin laftawa maƙotansu, wato Larabawa munafukai, manya-manyan makamai domin ƙoƙarin cin nasararsu akan Jamhuriyar Musulunci, saboda ita ce ta tsole musu ido. Amma ba su samu gaci ba, dole sun karɓi Lebanon, dole kuma sun karɓi Iraki, dole wannan ƙasashen na maƙota su Azerbaijan, su waye da su waye, dole sai sun yi ƙoƙari sun samu nasara a kansu. To suna cikin hakan kuma ga China ta riga ta bullo. Kuma wa'annan dakarun da aka ajiye, wanda aka je aka yi ta iban hayansu tun lokacin da Jolani ya karɓi mulki, har yanzu ana nan an dankara su, daman an ajiye su ne kawai don su yi wannan aikin. To yanzu dai a taƙaice ana nan ana jibge wa'annan gawawwakin da za a je a kashe su a Siriya kuma a kashe su a Lebanon, ana nan ana jibge su. Kuma a lokacin da daidai ko da sun fara faɗan, to ba za su ci nasara ba, za a kai su ƙasa. Saboda haka dai yanzu koman su ya riga ya dagule, kuma komai zai riga ya rincaɓe ne a daidai lokacin da ko da ya rincaɓe ɗin fa mu muke da nasara, saboda babu yanda za a su samu nasara, ba su da ƙarfin Ba su da ƙarfin hankalin da za su riƙe nan kuma su riƙe can kuma su riƙe nan. Shi yasa Rasha ta ɗauki alwashin ta zafafa kai hare-harenta. Kuma ga China ta riga ta fito, ita kanta jamhuriyar musulunci a yanzu haka ta fito, sai ƙara ƙarfin makamanta take, kuma da ba wa manya-manyan dakarunmu makamanmu su ma manya-manyan makamai da fafatawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, suna nan dai suna kullun su kuma ana warware musu. Saboda haka kun ji dalilin da yasa ban kawo muku wannan bidiyon a. To alhamdulillah jama'a, wata miyar sai a makota. Abinda muke ganin shi a wasu ƙasashen Larabawa, wato a yanzu gashi nan ya fara matsowa kusa, ya isa ƙasar Afirka, wato ƙasar Burkina Faso, a inda aka hango shugaban ƙasar su wato Ibrahim Traore ya fito da manya-manyan ayyukan yi, kuma ya buɗe gurare muhimmai a cikin ƙasar, wanda ya buƙaci 'yan ƙasar ko da kwalin digirinka ko babu, ko da diflomar ka ko babu, kai ko da baka taɓa shiga kilas ba, inda Ibrahim Traore ya ce muddin da ƙarfin jikinka kuma za ka iya aiki, ka zo zai baka aikin yi. Hakan ya biyo baya ne bayan buɗe manya-manyan kamfaninnika wato a cikin gida da buɗe hannayen jarika na cikin gida wanda yake ɗaukan 'yan ƙasar aiki, maimakon tafiya wata ƙasa su ma su zo ga aiki zai ba su. Ibrahim Traore ba a nan ya tsaya ba, ya shiga cikin manya-manyan dajikan ƙasarsa bayan yana samun bayan tsaro da ya ba da na manya-manyan dajikan ƙasarsa, ya buɗe manya-manyan gidajen gonakai na kiwon shanu ne, na kiwon dabbobi ne, na kiwon kaji ne, wanda yake kiran 'yan ƙasar su zo ga aikin yi za a ba su. Ibrahim Traore bai tsaya a 'yan ƙasa kaɗai ba, mai ilimi ko jahili ko daƙiƙi, a'a, Ibrahim Traore ya je ya shiga har cikin kamfanin, har cikin fursuna, yana ciro da mutane kuma yana ba su aikin yi. Albishirin ku jama'a, Ibrahim Traore bai tsaya a 'yan ƙasarsa kaɗai ba, ya buƙaci baƙin haure waɗanda suke zuwa Libya da sauran ƙasashe. Duk mai buƙatar aiki to a shirye yake ya ɗauki mutum aiki muddin in zai shigo ƙasarsa da akan ƙa'ida, kuma za a yi masa tambayoyi, zai ɗauke sa aiki, aikin da yake so, a'a kiwo ne, aikin kamfani ne, aikin gidan gona ne, dukkan wasu ayyuka da kuke gani dai Ibrahim Traore yana shirye ya fara ɗaukan 'yan Afirka waɗanda suke zuwa wani guri aiki. Hakan ya biyo baya ne bayan buɗe manya-manyan kamfaninnika da kuma alaƙa da manya-manyan ƙasashe waɗanda suka zuba hannun jarinsu, ko kuma in ce suka zo suka zuba hannun jarinsu ta hanyar shugaban ƙasar, da kuma yanda za su yi su ci gaba, da kuma ƙoƙarin jawo 'yan ƙasar ci gaba a yankin ƙasarsu, wanda ko da kamfanin ne zai shigo dole sai dai 'yan ƙasar su ɗauka. To bayan abin ya yi yawa, a yanzu haka Ibrahim Traore yana kira ga baƙin haure, wato baƙin haure duk wanda suka tabbatar cewa za su shiga neman kuɗi wasu ƙasashen, to su zo ƙasarsa, akwai aikin da zai ba su, su ma su riƙe bayan ya gama a ƙasarsa, wanda ba ruwan shi da kwalin digirinka, ba ruwansu da wannan ɗinka, kai ko da baka taɓa shiga kilas ba, Ibrahim Traore zai baka aiki a cikin ƙasarsa. Wannan shugaban ƙasar fa ko shekara 2 da hawa mulki bai yi ba, amma gashi nan dukkan wani abin da ake buƙata shugaba na gari mai kishin talakawa, mai ƙaunar talakawa yi yake yi. Ibrahim Traore bayan ya ba a nan ya tsaya ba, har yanzu dai yana nan yana ci gaba da fatattakan 'yan ta'addan da aka zo aka nitsa masa a cikin ƙasarsa, wanda za a iya cewa a yanzu a cikin kaso 100 ya gama da kusan kaso 80, bai wuce kaso 20 suka rage ba. Tunda a yanzu haka koda sun yi yunkurin fitowa fatattakar su yake, kuma koda sun yi koda ba su fiton ba, shi zuwa yake fatattashe su. Shi yasa har ya samu damar buɗe kamfaninnika da gyara wasu dajikan sana na ƙasarsa, da kuma buɗe gidajen gonakai, aikin shinkafa ne, aikin noman rana ne, aikin riɗi ne da fadamomi, da kuma aikin rani wanda ya riga ya buɗe, da kuma samun nasara da yake yi akan ɓata gari wanda aka haɗa kai domin a lalata ƙasarsa. Ibrahim Traore dai shugaba ne adali wanda matasan ƙasarsa suke son sa, da kuma 'yan ƙasar suke son sa, da kuma 'yan ƙasarsa da suke son sa, da kuma ci gaba da ya kawo ƙasarsa. Ci gaba da ya kawo ƙasarsa, wanda a yanzu haka ba abin da za a ce wa Ibrahim Traore sai dai a ce Allah ya saka masa da alkhairi, tunda wannan ƙirƙirar da wannan fasaha da Ibrahim Traore ya ɗauko ta, za mu iya cewa irin ta muke gani da a irin su Libya da Saudiya da kuma sauran ƙasashe su Dubai da Qatar, wanda asali yanzu ya dawo cikin gidansa. Wannan abin alfahari ne ga mu baƙaƙe, wanda za a ce yau ga wata ƙasa maƙociyarmu ta ɗauki 'yan ƙasa aiki, kuma a hakan har tana ɗaukan baƙin haure aiki wanda yake buƙata ya zo. Irin wannan mulkin muke so, irin wannan mulkin muke buƙata Afirka ta fara, irin wannan mulkin muke burin cewa mu ma duk inda muke mu fara shi nan gaba. A yanzu dai Ibrahim Traore ya fito da manya-manyan tsarika daban-daban, ba tare da iliminka ba, ba tare da karatunka ba, ba tare da zuwa ko inanka ba. In a garinka kake, to a garinka zai ɗauke ka aiki kuma ya baka aikin yi. In a inda kake, Ibrahim Traore ya tsallaka ya shiga har ƙasashen makota, inda ya buƙaci 'yan ƙasar ma su zo ya ba su aikin yi. To Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya raba shi da wa'annan munafukan Yahudawan da kafiran da suke so su soke shi. Allah mu kuma ya sa mu biyo hanyar shugaban ƙasa Adali Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso. Haka muke fata, ba irin su OA da OA ba. A daidai lokacin da manya-manyan ƙasashe suke neman uranium ido a rufe, kuma suke neman inda yake domin tonansa, kuma suke ƙara haɗa alaƙar kasuwanci da ƙasashen da suka mallaki uranium, to a daidai wannan lokacin kuma aka tsinci ƙasar Nijar, wato Jamhuriyar Musulunci ta Nijar, tana fatattakar manya-manyan ƙasashen da suke alaƙar kasuwanci da su, musamman ƙasashen yamma. A daidai lokacin da faɗa yake neman ɓarkewa, wanda kowace ƙasa a yanzu ba ta da wani buri, ba wata da wani burin abin mallaka in ba uranium ba. To kawai sai aka kuɓanci cewa ƙasar Nijar ta kori ƙasar Germany, ƙasar Ingila, ƙasar American da dai duk sauran ƙasashen da suke huddan kasuwancin uranium wanda ake safa da marwa tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasar. Ƙasar Nijar ta fito ta tabbatar dalilin koran wa'annan ƙasashen shine saboda inda ta gano cewa wa'annan ƙasashen suna taimakawa 'yan ta'addan da suke so su tumɓuke mulki a hannun Jamhuriyar Musulunci ta Nijar kenan, inda suke so su karɓi mulki, kuma sannan ba sa son zaman lafiyar ƙasar Nijar. Asali suna taimaka musu da manya-manyan makamai ne daidai lokacin da ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta Nijar take saida musu uranium ɗin da suke samu su gina ƙasarsu ko kuma ce su kare kansu. Ƙasar Nijar dai ta buƙaci wasu ƙasashe daban wanda ta ce ta ishe su, sun ishe ta su yi huɗin kasuwancin su na uranium, inda ta ce ƙasa ta farko ta zaɓi ƙasar China, wanda duk wani uranium da za a cire daga ƙasar Nijar, ƙasar China ce za ta siye shi, sai kuma ƙasar Rasha, sai kuma manyan-manyan ƙasashe irin su Iran da dai sauran ƙasashen da ba sa hulɗa da Turawan yamma. Hakan ya biyo baya a daidai lokacin da ake ƙoƙarin gwamza faɗan fiya wuce raini, a daidai lokacin da ake buƙatar sa, a daidai lokacin da kowa burin shi ga ya mallake sa. Saboda haka a yanzu haka ƙasar Nijar ta ɗauki matakin koran wa'annan ƙasashen kuma ta riƙe wa'annan ƙasashen. Saboda haka ba abin da za mu ce wa ƙasar Nijar sai dai ita ma mu taya ta da addu'a. Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta, Allah ya raba ta daga sharrin wa'annan Turawan da suka sako mu a gaba. Allah.
Harin da suka kai jiya, yamanai mutanen Allah. Jama'a, harin da suka kai jiya, yamanai mutanen Allah, sun harba wasu missiles guda uku inda suka sauka a port ɗin Eilat, port ta biyu mafi girma a cikin wato Isra'ila. Halin da ake ciki yanzu, kamar yadda masana suke bayar da rahotanni a kai, kamar sun yi paralyzing ɗinta, ta samu shanyewar ɓarin jiki ta yadda ba za ta iya tafiya ba. Da kansu a hukumance sun ƙaddara ko sun ayyana ta a matsayin wacce ba za ta iya aiki ba saboda irin mummunar ɓarnar da aka yi mata. A terminals ɗin gaba ɗaya da jirage suke sauka duka ko suke ake parking ɗinsu a kwashe wajen ɗiba kaya da sauransu, da wuraren da jiragen kan kara su yi parking da sauransu, duk waɗannan gurare an ƙone su. Wuraren da yake kamar depot depot ne na ajiyar mai da wasu al'amura kamar yadda muke hangowa yanzu, su ma waɗannan guri sun sha wuta. Dukkansu tanade-tanade da aka yi da kuma control centers da suke cikin terminals ɗin da kuma port ɗin, su ma babu su, ba za su iya aiki ba. Saboda haka za ta ɗauki lokaci gaskiya kafin a kai ga wato reinstalling ɗinta ta dawo ta yi aiki irin yadda ta saba. Magana ta gaskiya, kamar yadda suka faɗa cewa an yi paralyzing ɗinta, ta kasance ba za ta iya aiki ba, kamar mutum ne ka ce ya samu ciwon paralyze a hannunsa da ƙafarsa da ɓangare guda baya iya aiki. In ka ce ya tafiya a wannan yanayin, da wahala ya iya gaskiya. Kuma har zai tafiya, to tafiya ce wacce take ba za ta iya, la yasminu wa la yughni min ju'in. Allah ka ba wannan mummunar ɓarnar. Dalilin da ya sa kuka ji Isra'ila ma ta wallafa cewa zuwa ranar Lahadi sun duba sun ga ɓarnar ba ɓarnar da za ta iya miƙewa ba ce. Saboda haka za ma su kulle ta gaba ɗaya, ya zama jirage sun daina sauka a kanta gaba ɗaya saboda mummunan ɓarnar da waɗannan makamai suka yi mata. ‘Yan uwa, makaman da suka yi wannan aiki ne wa'yanda masana suke tunanin cewa Iran ce ta bayar da waɗannan makamai domin ta yi gwaji. ‘Yan uwa, makamin da zai zo gaba ɗaya ƙwaya uku ya sauka ya tashi gaba ɗaya wato port mai girma irin ta Eilat. Ai ko wannan illar makamin ya kamata a auna shi a ga wani irin makami ne. Awo ne gaskiya ta yi, kamar yadda kwanaki ta yi wani awo, to yanzu ma gashi ta yi gwaji na wani makami. Waɗannan makaman ta gwada su ƙwaya uku kaɗai sun kusan tashin gaba ɗaya wato port ɗin gaba ɗayanta. Wani gwaji ne take in yaƙin ya taso ta san ga irin makaman da.